ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوما قوة رمضان، هجرة 1442، wanda ya zo 22 ga watan 4 2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 158. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Wata baiwa Allah ta zo za ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike?
Ni 'yar Nasarawa ce.
Daga ina?
Nasarawa.
Nasarawa. To ga ki har da goyo. Ke kike sha'awar shiga addinin Musulunci ko wani ya matsa miki ya miki dole?
Ba wanda ya matsa.
Ba wanda ya matsa miki. Ke kike sha'awar shiga addinin Musulunci?
Eh.
To ina mijinki ga goyo kuma?
Ba ni da miji.
Shi iyayenki ba za su takura miki ba ganin kin musulunta?
A'a.
Ba wanda zai matsa miki?
Eh.
Bisa raɗin kanki ne da amincewarki.
Eh.
To bari in gaya miki abin da wanda ya amince da shi ya karɓi addinin Musulunci ya zama musulmi. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Kin ce daga yau na shaida, na aminta, na yadda, na gamsu, na karɓa bisa amincewa ta ba wanda ya cancanci bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin amince? Kice kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan Maryam ne, ba ɗan Allah ba ne. Kin amince?
Na amince.
To, ya sunanki?
Aisha.
Sunan da yake amfani da shi yanzu koko na da?
Asalin sunana ke.
Asalin sunanki dama Aisha?
Eh.
To, wani addini kike yi?
Tun da ni Kirista.
Ok, Kirista suna sa Aisha?
A'a, mahaifina ne musulmi, sai kuma na tashi a hannun kakana.
Ok, mahaifinki musulmi ne, sai kika tashi a hannun kakakki ta wajen uwa ko ta wajen uba?
Eh. Ta wajen uwa.
Ok, ita ba musulma ba ce, shi ne suka mai da ke addinin Kirista, yanzu kika dawo musulunci.
Eh. Eh. A'a.
Kin dawo musulunci yanzu ko?
In Allah ya so ya yarda.
To alhamdulillah. Dama ta ce ya cikin gida ce, ɗan wani ɗan technical mistake aka samu, amma ta dawo gida. Wannan ɗan na bayanki ya sunansa?
Maryam.
Mace ce?
Eh.
Sunanta Maryam? To, insha Allahu, shekarunki nawa?
28.
Kin yi karatu?
Eh.
Iya ina kika tsaya?
Na tsaya secondary.
Kina son ki ci gaba da karatu?
Eh.
To za a ci gaba da koya miki karatu na addini da na zamani baki ɗaya. Sannan za a kula da ke, za a kula da ɗanki, kuma za a koya miki ilimi. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a addinin Musulunci. Akwai kwamitinmu na mata, yanzu za su ki je gurinsu, za su yi miki bayanin wanda ya musulunta akwai abubuwa da zai yi na gaggawa, akwai kuma sauran abubuwa da za su biyo baya. Kuma akwai makarantarmu da za a sa ki a ciki wanda za a koya miki addinin Musulunci. Muna fata Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanto mana, da alama ruwan sama da aka fara yau ya ɗan taɓa alaramman namu. Akwai buƙatar kan akuya kenan mai ɗan yaji-yaji. Wannan aya da Alaramma ya karanto mana ɗori ce akan bayanin da Allah ya fara mana tun daga lokacin da ya umarci Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Ismail su gina Ka'aba. Bayan sun gina Ka'aba ɗin nan kuma sun yi addu'a, daga cikin addu'a Rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim. Allah ka aiko musu jakada manzo daga cikinsu, ya tulu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Sannan mas'ala ta biyu aka shiga bayani akan wato juyawa a kalli Ka'aba idan za a yi sallah. Wannan ɗaki mai daraja da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya assasa shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi shine Ka'aba kuma shine alƙibla, in za a yi sallah shi za a kalla. Wannan ɗaki Allah ta'ala ya sanya shi a cikin wato wani guri mai daraja, sannan ya yi masa falo, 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 har falo guda huɗu. Jaziratul Arab shine falonsa na farko, sannan miƙati shine wato falonsa na biyu, cikin harami shine falonsa na uku, cikin masallaci shine falonsa na huɗu, daga nan sai Ka'aba. To ga wata mata ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike? Daga ina? Daga ina kika zo? From where? Adamawa. Daga Adama kike? Kina son ki musulunta? To, ke kike so ki musulunta ko wani ya miki dole?
A'a, ni na yi sha'awar musulunci.
Ke kika sha'awar musulunci bisa amincewanki, bisa yardarki, bisa zaɓinki. To, shekarunki nawa?
I'm 21, 31 years.
31 years. To, kin shekara 30 har da ɗaya? To, masha Allahu. To, wani addini kike yi a baya?
Addinin Christianity.
To, yanzu kuma kina so ki musulunta bisa amincewarki. Ba za ki fuskanci barazana ba daga iyayenki?
Babu.
Kin shawarce su kafin ki musulunta?
To dai mahaifina ya rasu, amma dai bai da matsala game da wannan ɗin tun da jimawa yana da burin haka.
Mahaifinki ya rasu. Ok, kin gaya masa tun kafin ya rasu cewa za ki musulunta, ya ce ba komai.
Na'am. Na'am.
Ta ɓangaren babanki fa?
To ita ce da na sani
To ai shekarunki 31, aikin ninka haso biyu ma. To, zan gaya miki kalmar da ake faɗa ga wanda yake so ya musulunta: ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
an la ilaha illallah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
anna Muhammadan Rasulullah
wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Kika ce daga yau na yadda babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai zan bautawa. Kin yadda? Kika ce na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda Allah aiko shi da musulunci, zan masa biyayya sau da ƙafa. Kin yadda? Kika ce kin amince Annabi Isa ɗan Maryama annabin Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Kin yadda da wannan? To wannan shine shiga addinin musulunci. Me sunanki na da wanda ke amfani da shi? Sara. To kina so a ci gaba da kiranki Sara? Domin dama Sara ai ana cewa sunan mata Annabi Ibrahim ne, uwar gidan. Hajara kuma sunan amaryar. In kina so a ci gaba da kiranki wannan suna, mu ma a cikinmu musulmi akwai masu suna Saratu da yawa, Saratu da yawa. So da haka ba sai kin yi ƙoƙarin canza takaddunki ko canza abu ba, ki bar sunanki na Sara. Ko kina buƙata a ƙara miki wani akai? Yauwa, a ban miki Saratun yayi ai. Allah ya baki albarkacin Saratun. Ita ta haifi Annabi Ishaq, ita Saratu, kuma Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifi Annabi Yusuf da ‘yan uwansa su 11, su 12, daga zuriyarsu su 12 nan kuma Allah ya fitar da dukkan annabawan da suka fito daga Banu Isra'ila. Yanzu akwai abubuwa da ya hau kanki wanda ‘yan kwamitinmu ɓangaren mata za su koya miki na yanzu yanzu, da kuma abubuwan da za su biyo baya. Muna da makaranta da ake koyar da waɗanda suka karɓi addinin musulunci tun daga alwala, tsarki, tauhidi, sallah, har sai kin ɗauki watanni tukunna kin iya musulunci. Sannan akwai ɓangaren koyar da sana'o'i. Sannan kin yi karatun zamani? Ina kika tsaya? Kin yi NCE? To insha Allah in kina son ki ɗora ma za ki ɗora. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke addinin musulunci. Ku kuma ƴan uwa mata, Allah saka muku da alheri bisa hidima da kuke ta yi, wacce duk ta musulunta muna danƙa ta a hannunku, kuma kuna kula da ita, kuna ɗaukanta ƴan uwa. Don haka ki je yanzu ɓangaren mata za a haɗa ki da su. Allah ya tabbatar da mu da ke da gaba ɗaya mu a addinin musulunci. To Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya mana ƙwarba da aka yi tsakanin Nasara da Yahudu da kuma Maguzawa akan canza alƙibla, musamman Yahudu da Ƙuraishawa, wanda su Ƙuraishawa suna kallon Ka'aba ne idan suna yin nasu bautar, su kuma Yahudu suna kallon Baitul Maqdisi idan suna nasu bautan. To sai ga addinin Musulunci ya zo, da addinin Musulunci ya zo sai ya zama a matakin farko an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sallah ya kalli Baitul Maqdis. Bayan an kwashe wata 16 ko 17 a ruwaya ingantacciya, sai kuma aka ce a juyo a kalli wato Ka'aba, wanda a nan kuma su Qurayshawa da su Yahudu kowa sai da ya ta'aliki. Su Yahudu suna cewa me ya juyar da shi daga Ka'abar da yake kallo a da, su kuma Qurayshawa suna cewa me ya juyo da shi yake kallon Ka'abar Annabi Ibrahim, alhalin ko baya yin addini irin wanda muke yi. Saboda haka sai ya zamo cewa Annabi Ibrahim ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. To da wannan ne aka ba da amsa. Sannan sai mataki na biyu ko na uku, Allah ya mana bayani cewa ba zai ban mu haka kawai ba, zai ta jarabtan mu. Akwai jarabawa ta ɗaiɗaiku, Allah ya mana jarabawa a ɗaiɗaikunmu ta hanyar samu ko ta hanyar rashi, duk wannan jarabawa ce. Akwai jarabawa kuma ta iya gidanku ko iya garinku, akwai jarabawa ta iya ƙasarku, akwai kuma gamammiyar jarabawa ta faɗin duniya baki ɗaya.
Ayoyin da suka tabbatar da haka mun karanta su, daga ciki akwai aya ta 31 cikin suratu Muhammad, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Da kuma ayan nan ta Bakara da muka karanta, aya ta 155 zuwa 156, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshirus sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da suratul Anbiya aya ta 35, wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Da kuma suratul Qalami aya ta 17, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Da kuma suratul Ankabuti aya ta 2 zuwa ta 3, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Da kuma suratul Tauba aya ta 16, am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Da kuma suratul Baqara dai aya ta 143 wacce ta gabata, cewa shi kansa a juya a kalli nan, a juya a kalli nan jarabawa ce da Allah ya ce wa ma ja'alna qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Da sauran ayoyi cikin suratul Muddassir, wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru. Da kuma Annabi Sulaiman yana cewa haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Kuma Allah zai jarabce mu da jarabawa iri-iri. Daga cikin jarabawan nan akwai yunwa, akwai tsoro, akwai tawayar dukiya da rayuka da 'ya'yan itace, akwai jarabawa ta hanyar ciwuka da rashin lafiya, akwai jarabawa ta hanyar rashin zaman lafiya da rashin tsaro, akwai jarabawa ta hanyar wato sanya dokoki da Allah ta'ala yake mana, akwai jarabawa ta wadata da rashin wadata. Ƙarshe Allah ya ce a yi bishara ga masu haƙuri. To sai Allah ya juyo mana kan wasu ƙa'idodi yanzu guda shida. Waɗannan ƙa'idodi guda shida, ƙa'ida ta farko shine maganar Safa da Marwa. Wannan doka da Allah subhanahu wata'ala ya saukar cewa Safa wal Marwata min sha'airillah, haƙiƙa dutsen Safa da kuma dutsen Marwa yana cikin alamomin addinin Allah. Faman hajjal baita, wanda duk ya je yayi haji a itamara ko ya je yayi umara, fala junaha alaihi, babu wani laifi a kansa an ya tsawafa bihima, yayi ɗawafi tsakanin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa man tatawwa'a khairan, wanda ya taɗawu'i na aikin alheri, fa inna Allaha shakirun alim, haƙiƙa Allah ta'ala mai godiya ne kuma Allah ta'ala masani ne. Safa da Marwa wasu duwatsu ne guda biyu sanannu a cikin garin Makka, waɗanda ake yin sa'ayi a lokacin umara da lokacin aikin hajji. Kuma Allah ta'ala ya ce suna cikin alamomin addinin Allah, wanda Allah ta'ala ya kafa su a matsayin wasu gurare ko wasu abubuwa guda 10, waɗanda duk wanda ya je Maka zai yi aikin haji, to yana da alaƙa da waɗannan abubuwan guda 10, wanda ya kamata kowa ya san su. Na farko shine Ka'aba. Me ake wa Ka'aba? Ɗawafi. Wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan na biyu, Hijr Isma'il. Hijr Isma'il wani shashi ne na cikin Ka'aba. Da haka alhazan da ba su samu dama an buɗe musu Ka'aba sun shiga sun yi sallah ba, idan suka shiga eriyan nan suka yi sallah kamar sun yi ne a cikin Ka'aba. Kuma nafila ake raka'a biyu a cikin Ka'aba, amma Ka'aba ta yi tsada yanzu, ba kowa ake buɗewa ya shiga ba. To Allah cikin ikonsa da Ƙuraishawa suka zo gina Ka'aba sai suka raba Ka'aba biyu, rabi suka gina ta suka ɗanban wani guntu a waje, wanda shi ma guntun cikin Ka'aba ne. To sai ya zama wannan ta zama Ka'abar talakawa. Wannan masu mulki a buɗe musu mukulli, mutum ya ta takama ya shiga Ka'aba.
Kai ma in ka shiga Hijiru Ismail ɗin nan ka shiga Ka'aba. Da wanda aka buɗe masa mukulli ya shiga, da kai da ka shiga wannan gurin kai sallah a wajen Allah, duk kun shiga Ka'aba. Domin wannan shi ma juz'i ne, shashi ne na Ka'aba. Ashe kenan ka kai ma an kada daga Makka, in ka shiga nan ka ce ai an buɗe mun Ka'aba na shiga. A ce kai din asuwa, ka ce asu Alhaji. Yawa. Saboda haka kaga wannan shine abu na biyu. Abu na uku, maqamu Ibrahim, shine abu mai uku na uku mai daraja a waɗannan gurare. To shi maqamu Ibrahim ba a faɗi wata ibada da za a yi game da shi ba. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. To amma me ake wa maqamu Ibrahim? Shin an tayi sai dai a haɗa shi da Ka'aba a zagaya, ko a zagaya shi tare da Ka'aba, ko ma ba a zagaya shi tare da Ka'aba ba, dawafin da aka yi yayi. Shi ba shi da wani sharaɗi, ba a ce a taɓa shi ba, ba a ce a shafa shi ba. Muna ganin alhazai suna shashafa shi, suna ba ma shi suke shafawa ba, ginin da aka yi masa ɗin nan da tagulla suke shashafawa, suke shafa rigunansu. Da wannan baya cikin aikin haji mutum ya shafi wannan tagulla da aka yi kwano ko aka yi gida aka saka maqamu Ibrahim a ciki. Sannan abu na huɗu shine alhajar al-aswad. Alhajar al-aswad dutse ne asalinsa daga gidan aljanna aka ɗauko shi. Hadisi ya tabbata da can fari ne ƙalƙal, saboda an saukar da shi a duniya, duniya kuma akwai huci da tiririn saɓo, sai ya tire ya koma baki. Ake kiransa alhajar al-aswad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ɗawafi yakan zo ya sumbace shi. Ana masa abubuwa guda huɗu duk wanda ya samu. Ko ka sa bakinka ka sumbace shi, na ɗaya kenan. Na biyu, ko ka ɗora goshi a kai kai sujjada. Na uku, ko ka taɓa shi da hannu ka taɓa bakinka. Na huɗu, ko ka zungure shi akwai sanda kwagiri a hannunka ka taɓa shi da kwagirin. Ko kuma akwai turmutsitsi sai ka ɗaga hannu ka ce Allahu Akbar sai ka wuce kawai. Wanda diye wannan daga ciki ya yi abin da ake buƙata akan alhajar al-aswad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan dutse za a kawo shi ranar alkiyama a aje shi, za a yi masa harshe, a yi masa baki, zai dinga ba da shaida ga duk waɗanda suka je aikin haji suka sumbace shi ko suka taɓa shi ko suka nuna shi suka yi kabbara. Abu na nawa kenan? Abu na huɗu. Abu na biyar shine Zamzam, rijiyar Zamzam. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam yana cikin ruwan da ya fi kowane ruwa daraja a faɗin duniya. Inda aka gane haka saboda abu uku. Na farko, asalin ruwan ya samu ne a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kawo matarsa Hajara da ɗanta Ismail ya aje su a gurin. Ɗan ruwan da ya bata sai ya ƙare, da ta buƙaci ruwa shikenan mala'ika Jibril ya zo ya bugi gurin da fuka-fukinsa, sai ruwa ya ɓarke ya ta tsiyaya. Daga na aka samu rijiyar Zamzam, aka shayar da Annabi Ismail, shine farkon wanda ya sha ruwan Zamzam. Na biyu, lokacin da za a tafi Isra'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗebo ruwa aka wanke zuciyarsa, sai aka ɗebo ruwan Zamzam. Wannan ya nuna da akwai wani ruwa a duniya da ya kai darajar ruwan Zamzam, ba za a nemo ruwan Zamzam a wanke zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ba. Sannan na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha Zamzam, ya cika cikinsa da shi, ya kuma zuba a jikinsa, kuma ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam da duk niyyar da ka sha kai addu'a Allah zai biya maka wannan niyyar. Wannan abin mujarrab ne. Manyan malamai sun sha ruwan Zamzam da niyyar ilimi, kuma Allah ya ba su ilimin. Wasu sun sha ruwan Zamzam da niyyar su samu lafiya daga ciwuka, Allah ya warkar da su. Malam Ibnul Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad ya ce lokacin da ya je aikin haji sai Allah ya jarabce shi da wani ciwo, yayi ta neman likita bai samu ba, ice sai ya samu ruwan Zamzam, sai ya karanta suratul Fatiha da yawa akan ruwan, sai ya sha ishafa a jikinsa. Yace sai ya warke sarai, ya warke tas. Ice duk wanda ya zo ya ce masa yana da ciwo, an yi magani, an yi magani, an gaji, sai ya ce alaika bi Zamzam wa Fatiha, haɗa Zamzam da Fatiha zaka ga abin mamaki.
Wannan kuma na ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin silsila yana faɗa cewa wata rana ya je Maka za a yi masa aiki a Jidda bisa wani ciwo da yake damunsa. Sai likitan ya bashi sati 2 cewa ya dawo sati 2 za a yi masa operation. To kafin sati 2 ya cika, ya ce sai ya tare a harami, baya shan kowane ruwa sai Zamzam, baya cin komai sai dabino. Da Allah ya taimake shi yana ta shan ruwan Zamzam nan yana addu'a, wannan ciwon da aka gani a jikinsa wanda za a yi masa operation a cire shi, da ya koma sati 2 aka auna, sai aka nemi ciwon sama da ƙasa aka rasa. Ya ce wannan a kansa ya faru. Ko mutane da yawa sun faɗi abubuwa masu mamaki da suka gani akan mu'ujizar ruwan Zamzam. Shi yasa Alhaji ba wani guziri da za ka yi mafi daraja irin ka taho da Zamzam. Ba abin da za ka sha ka more in ka je Saudiya irin ka sha ruwan Zamzam, kuma ka taho da iyalanka ruwan Zamzam, ka zo ka ba 'ya'yanka kai musu addu'a, Allah ya ba su ilimi, ya ba su tarbiyya, ya ba su imani, kuma ya sa su gama da duniya lafiya. Wannan ta ɓangaren abu na nawa kenan? Abu na biyar. Sai kuma Safa da Marwa, su ne Allah ya magana a kansu yanzu. Safa da Marwa duwatsu ne guda biyu wanda asalin tarihinsu ya fara ne daga lokacin da muka faɗa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kawo Hajara da ɗanta Ismail, sakamakon rashin fahimta da suka samu tsakaninta da uwar gida Sara, ta ce a ɗauke ta. Annabi Ibrahim ya ɗauke ta da goyonta ya kawo ta Maka lokacin ba gida gaba ba gida baya, ba ma al'umma a gurin kwata-kwata. Larabawan yankin suna zaune ne a can ƙasar Yaman da kuma wani yankuna na cikin tsaunuka. Ya aje matarsa ya juya zai tafi, sai ta ce masa, ya za ka kawo mu dajin Allah ka ajiye mu, sannan ka juya ka tafi baka ce mana komai ba? Sai ya shiru. Ta ce, to ko Allah ne ya ce ka kawo mu nan, tunda kai annabin Allah ne? Ya ce eh. Ta ce, to Allah ba zai tozarta mu ba, je ka sai an jima. Annabi Ibrahim bayan ya kule ba sa ganin sa, ya daga hannu yau gurin addu'a, ya addu'an Allah ya kawo alheri. Manya-manyan addu'o'i biyar Annabi Ibrahim yau gurin. Rabbi ja'al hazal balada aminan. Na farko ya roƙa musu zaman lafiya, don ba inda za ka samu alheri in ba zaman lafiya. Warzuqu ahlahu min samarati. Bayan zaman lafiya sai me? Sai tattalin arziki. Ya roƙa musu Allah ya tabbata musu da tattalin arziki mai kyau. Sannan ya musu addu'an wa janubni wa baniya an na'budal asnam, cewa kada a samu shirka a yankin, tauhidi ya zauna. Sannan ya roƙa musu sallah. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya roƙa musu Allah ya sa su dinga tsaye da sallah, suna kula da sallah akan lokaci. Sannan ya ce rabbana ghafirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara, kai wa iyaye na gafara da muminai a ranar tashi. To kun ga waɗannan manyan addu'o'i guda biyar da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya wa gurin nan, to wannan su ne ya sa gurin ya yi albarka. Warzuqu ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. To saboda haka sai ya zama bayan ya tafi ruwa ya ƙare, jaririnta yana kuka, ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, bata ga kowa ba. Sai ta ga to ya za a yi ta iya hango wani guri. Da can dutse ana kiransa Jabal Abu Abi Qubais, ɗin kuwa Qu'aiqi'an, haka ake kiran ɗaya dutsen. To waɗannan duwatsu guda biyu sai ya zama ta ga su ne suka fi kusa da inda za ta leƙa ko za ta hango wani ya ba ta gudunmawar ruwa. Ta hau dutsen Safa, ta lalleƙa ba ta ga kowa ba, ta gangaro. A lokacin gurin nan da ake ɗan sauri inda aka sa alaman kore, lokacin rami ne a gurin, sai ka gangara ciki ka fito ka hau kuma ka ci gaba da tafiya. To da ta zo gurin sai ya zama ta gangara da sauri, ta yi haka har sau bakwai. Ƙarshe sai ta ji kamar ana mata magana ta koma wajen ɗanta. To annan ne mala'ika Jibrilu ya zo ya tona musu wannan rijiya. To shine Allah ta'ala ya maida wanda ya zama sha'airillah, cewa yana cikin addinin Allah. To sai kuma ragowan suna Muna, akwai Muna, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai kuma Jamra ko Jamarat inda ake jifan shaidan. Duk waɗannan da ka gani suna da tarihi, waɗannan abubuwan guda 10 duk suna da tarihin yadda aka samar da su, da Ka'aba, da Alhajar Aswad, Da Hijir Ismail, da Maqamu Ibrahim, da Safa da Marwa, da Zamzam, da Muna, da Arafat, da Muzdalifa, da Jamarat. Waɗannan su ne wato sha'air guda 10, wato waɗanda suke na aikin haji. Sai Allah ta'ala ce inna safa, haƙiƙa shi wannan dutse na Safa, wal marwata, da kuma wannan dutse na Marwa, min sha'airillah, suna cikin alamomi na addinin Allah, wanda idan mutum zai yi haji sai ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Haka idan zai yi umara sai ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Yana daga cikin rukunan hajji guda huɗu niyyatul ihram, mutum ya ɗauko niyyar ɗaukan harami a miƙati. Sannan tsawaful ifada shine na biyu, sannan alwuqufu bi Arafa, tsayuwa Arfa, sannan kuma as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Idan mutum ya yi aikin haji ba ɗaya daga cikin hudun nan, to hajjinsa bai yi ba, bai yi ba kwata-kwata. Dole sai an samu niyya ta aikin hajjin, babu ni aiki sai da niyya. Sai an samu ɗawaful ifada, wal yatawafu bil baitil atiq, sannan sai an samu kuma tsayuwa Arfa, sannan kuma sai an sami mai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Shi sa'ayin ne ma aka ɗan samu saɓani, har aka samu ƙauli uku na malamai a kansa. Wasu suka ce rukuni ne, wasu malaman suka ce wajibi ne. Me bambanci tsakanin rukuni da wajibi? Shi rukuni in babu shi ba aikin hajin gaba ɗaya. Shi kuma wajibi a aikin haji in baka yi shi ba, kawai da kai ɗawafinka, kai sa'ayi, kai tsayuwa Arfa, ba kai sa'ayi ba, kawai sai ka taho gida. To ba za ka koma don ka yi shi ba, sai ka yanka sa ko rago ko tunkiya a bakacinsa da baka yi ba. Shine ma'anan wajibi. In ka yanka a bakacinsa ya isa. Wasu kuma suka ce ma sunna ne mai ƙarfi, ma'ana in ka bar shi ma baka da alhaki. Amma waɗannan maganganun guda biyu ba su da ƙarfi. Magana mai ƙarfi shine yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wajibi ne, kuma rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji, kuma rukuni daga cikin rukunan umara. Idan mutum zai umara, ita ma rukunanta huɗu ne: niyya, ɗawafi, sa'ayi, aski. In kai waɗannan hudun ka gama umara. Saboda shi kuma aikin haji akwai niyya, akwai ɗawafi, akwai sa'ayi, akwai tsayuwar Arfa. Waɗannan su ake kira rukunan aikin haji guda nawa? Guda huɗu. Wajibobin aikin haji kuma guda bakwai ne. Akwai ɗauko harama ɗin daga miƙati, sannan akwai wato mutum ya tsaya a Arfa har sai rana ta faɗi yana filin Arfa zuwa faɗuwar ranan, wannan wajibi ne. In mutum bai tsaya rana ta faɗi ba amma ya shiga filin arfan bai haɗa dare da rana ba, to ya bar wajibi. Akwai kwana a Muzdalifa a daren yanka, daren 10 kenan. Akwai kuma kwana a Muna, kwanakin nan da ake yin jifa ake kiransu layalit tashrik. Sannan akwai kuma yin jifa ɗin a jere. Waɗannan jifa da ake yi sau huɗu, ranar farko a jefi jamra wacce take babba, rana ta biyu a jefi jamra guda uku, rana ta gaba a jefi jamra guda uku, rana ta gaba a jefi jamra guda uku. In mutum ya cika kwanakin zai ga ya jefa tsakun kwani guda 70. Farko ka jefa 7, kwana na biyu ka jefa 21, kwana na uku ka jefa 21, kwana na huɗu ka jefa 21. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Da haka kenan yin sa'ayi yana cikin wato manya-manyan rukunan aikin wato haji. Sannan shi sa'ayi ɗin nan da za a yi tsakanin Safa da Marwa yana da sharuɗa kamar haka. Wanda zai sa'ayi sai ya zama musulmi. Idan mutum ya sa'ayi ba musulunci tare da shi, to sa'ayinsa bai ba. Sannan ya zama mai hankali, mahaukaci in ya yi sa'ayi ma bai yi ba. Sannan ya zamo ya yi niyyar yin sa'ayin, in bai niyya ba bai yi ba. Sannan ya yi shi a jere, ya fara da Safa, nabda'u bima ba da Allahu bihi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tinkaro dutsen Safa da Marwa, sai ya ce za mu fara da abin da Allah ya fara. Da me Allah ya fara ambata? Safa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara hawa kan Safa, ya juyo ya kalli Ka'aba, ya kabbara guda uku, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu Anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Sai annabi wannan addu'ar so uku, sannan kuma ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta roƙon, domin yana cikin gurare na asraru da ake amsa addu'a aikin haji. Idan mutum bai gane guraren da ake amsa addu'a ba, sai ya je ta bituwa. Daga gurin da ake nacewa a gaya wa Allah damuwa, kan dutsen Safa da kan dutsen Marwa. Amma mu zaka ga alhazai kowa gaggawa yake yi, ko ina za shi Allah wa. Kai da ka kashe miliyoyin kuɗi ka taho gurin nan, an kama maka hotel, ana baka abinci, ka biya hotel, ka biya abinci, kuma ba kasuwa za ka ba, gona za ka ba, wajen aiki za ka ba, saurin me za ka yi? Kai maza ka gama sa'ayi. Idan ka hau dutsen nan, ka juya ka kalli Ka'aba, ka yi wannan addu'a, wannan take guda uku, sannan ka gaya wa Allah abin da yake damunka da abin da yake damun matarka. Wani ya ce min list yake yi, sai ya karanto ‘ya'yansa gaba ɗaya. Bayan ya ce ba na so in yi su a dunkulen ce ‘ya'yana, sai na ce Allah ina da ‘ya sunanta Mero, ita damuwarta shine ba ta gane karatu. Allah so nake ta gane karatu, so nake ka bata miji na gari, ka kiyaye min ita daga sharrin zamani. Allah ina da wata sunanta Halima, sai ya karanto wa Allah duka abin da yake da buƙata. Ita haka yake yi domin kowa ya tabbatar ya shiga. Na'am, damuwa ce, kuma ka zo gurin da ake amsa, ya zaka wuce da sauri? Sai ka bi a hankali ka gaya Allah damuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daɗe yana addu'a akan nan. Sannan ka gangara, sai ka ci gaba da yin take ga Allah, ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko istighfari, ko salatin annabi, ko hailala, ko tasbihi. Ba a yanke maka ga kalar zikirin da za ka yi ba. Amma in ka zo gurin nan da ake yin gudu, sai ka ce rabbi gifir warham wa antal a'azzul akram. Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas in suka zo nan gurin suna yin wannan addu'ar. To sai ka wuce ka je ka hau kan Marwa. Shi ma Marwa an ka hau kansa, sai ka juyo ka kalli Ka'aba, sai ka kuma yin irin abin da kai akan dutsen Safa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Nan ma sai kai kafa uku, sai kuma ka gaya Allah, Allah ina da damuwa, Allah ina da buƙata, Allah ina son duniya, Allah ina son lahira, Allah ina son lafiya, ina son zaman lafiya, Allah akwai mahassada, Allah akwai makiya, akwai mayu, Allah akwai masu mugun gani, akwai masu mugun ji, akwai masu jiran musifa, Allah akwai kaza, akwai kaza, Allah damuwata da ta ‘ya'yana da ta matata da ta musulmi, Allah ƙasarmu Najeriya, Allah duk ka roƙa wa kanka, ka roƙa iyalanka, ka roƙa iyayenka, ka roƙa musulmi, ka roƙa wa ƙasa. Duk wannan guri ne da yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Ka yi hankali ka gama guda bakwanka, ba shi da wani abin nan sosai, kuma dama abin da ya kaka kenan. Kuma shi sa'ayi ba a yin na nafila, bambancinsa da ɗawafi. Sa'ayi in ka ga mutum yana sa'ayi to umara yake ko aikin haji, da haka ba a yin na nafila, sai dai a yi shi sau ɗaya aikin haji, sau ɗaya a umara. In ba umara za ka yi ba za ka sake yin sa'ayi ba, amma za ka yi ɗawafin nafila kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Shi ko sa'ayi ba a yin sa sai idan ya zama a cikin aikin haji ko a cikin wato umara, bambancinsa kenan da abin nan. Sannan sai an samu muwalat, a yi a jere, kada ka taho ta baya, ka dinga tafiya daga kan Safa ka tafi Marwa, ɗaya kenan. In ka dawo biyu. Wani bawan Allah, wallahi sai daga baya na gane ashe shi 14 yayi. Shi abin da ya ɗauka, ya ɗauka sai an je an dawo sannan ɗaya, bai san zuwa ɗaya ba ne dawowa ɗaya. Ni na ga mun tarar da shi yana yi, kuma muka zo muka gama, na ga har yanzu bai gama ba. Ce a'a, kai ya har yanzu baka gama ba ne? Sai ya ce nawa ake yi ne? Na ce bakwai. Ce ta ai ma bakwai nake. Na ce a to ya kake bakwan taka? Ya ce ba sai an je an dawo ba ɗaya. Na ce ayya kalla. Na ce ai ka tafi kan Safa, daga kan Marwa, Safa in ka fara, in ka tafi kan Marwa to ɗaya kenan. In ka dawo kan Safa biyu, in ka koma kan Marwa uku, in.
In ka dawo kan Safa huɗu, in ka koma kan Marwa biyar, in ka dawo kan Safa shida, in ka koma kan Marwa shikenan ka gama. Ai wannan zungureriyar tafiyar, ai dole dama Allah cikin rahamarsa ya sauƙaƙa, ba sai an je an dawo ba. Ashe shi ya ɗauka zuwa ake a dawo, a je a dawo shine ɗaya, sai ka dawo kan Safa sannan zaka ce ɗaya. A'a, na ce masa ba haka ba ne. Na ce zai nawa kai ce a yanzu yayi kusan 10 wani abu ma. Na ce to ba shi haka, ya isa haka. Sun sharaɗinsa sai an haɗa da alwala kamar yadda ɗawafi yake, ko ba sai an yi alwala ba? An fi so dai a fara shi da alwala da tsarki da rufe al'aura da makamantansu. Duk waɗannan abubuwa ne masu kyau. Sannan mutum ya ƙoƙari ya cika bakon kuma ya dinga hawa kai, domin wasu zaka ga cewa ba sa hawa kan dutsen, sai kawai da sun zo sai su zagaya su tafi. So ake ka fara a kai ka ƙare a kai, sai ka hau kai tukunna, ka tabbatar ka hau kan sannan ka gama. In ka zo wannan ma sai ka hau kai sannan ka gama. Kuma ba wai ana nufin in ka hau kan sai ka je can gurin tsini-tsinin nan ka hau ba. Wannan yana cikin abin da yake da mahimmanci, shine Allah ta'ala ya ba da wannan amsa cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja baita aw itamara, wanda ya haji ko ya umara, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa an ya tawafa bihima, yayi dawafi da su. Wa man tatawwa'a khairan, wanda ya tadawwi na alheri, fa inna Allaha shakirun alim. Hakika Allah ta'ala mai godiya ne kuma Allah masani ne. Ku duba sunayen Allah masu daɗi, shakirun alim. Allah mai godiya ne sannan kuma Allah masani ne. To malamai suka ce waɗannan sunaye so bi Allah ya maimaita su Alƙur'ani. Shakir so bi ya zo Alƙur'ani, shakur kuma so huɗu. Wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ma yaf'alu Allahu bikum in shakartum wa amantum. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Sannan sai shakuru ya zo guri huɗu, liyufiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu gafurun shakur. Suratul Fatir aya ta 30. Inna rabbana lagafurun shakur. Suratul Fatir aya ta 34. Wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha gafurun shakur. Suratul Shura aya ta 23. In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Waɗannan sunaye na Allah, Sheikh Sa'idi yana cewa suna nuna abubuwa guda biyar. Na farko, yaghfiru kathira min adh-dhalal. In an cewa Allah ash-shakuru, me ake nufi? Yana gafarta kuskure da yawa da kai, sai Allah ya yafe maka. Sannan na biyu, wa yudha'ifu lil mukhlisina a'malahum bighairi hisab. Yana ninka wa mutane ninkin ba ninkin lada ba tare da iyaka ba. Sannan wa yadhkuru man zakarahu, yana ambaton wanda ya ambace shi. Wa man taqarraba ilaihi bi shay'in min al-a'mali salihah taqarraba Allahu minhu aksar. Wanda ya kusanci Allah da aiki mai kyau, Allah zai kusance shi fiye da haka. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa allazi yashkurul qalila min al'amali, sai kai aiki dan kaɗan sai Allah ininka maka. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Da haka za mu koyi darasi kamar haka a cikin wannan aya. Na farko, Allah ya rushe al'adar jahiliya masu cewa ɗawafi tsakanin Safa da Marwa na jahiliya ne. Allah ya ce ba haka ba ne, na musulunci ne, aje a yi a cikin umara da aikin haji. Sannan na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya kore abin da suke ji a ransu cewa tunda akwai gumaka a kai ba za su je su yi ɗawafi ba saboda tsoron kada su kama da jahiliya. Allah ya ce ba komai, su za su bauta Allah ne. Allah ya kore wannan. Sannan kuma an siffanta Allah subhanahu wata'ala da suna ashakiru, sannan an siffanta shi da siffa ashukuru. An siffanta Allah da suna al'alimu, wato al'alimu an kira Allah da suna al'alimu, an siffanta shi da siffa ta ilmu, wanda ilmin Allah subhanahu wata'ala mun ce ya haɗa abubuwa guda kusan tara. Na farko, ilmu ya alamu ma kana, wa ya alamu ma yakunu, wa ya alamu ma lam yakun, wa ya alamu zawahir al'umuri, wa ya alamu zawahir bawatin al'umuri, wa ya alamu al-mustahila wal ja'iza wal mumkina. Ilmuhu ghairu masbuqin bi jahalin wala malhuqun bi nisyanin. Wannan shine cikakken ilimi kenan, a haɗa bi kulli shay'in ilma. Allah ya san abin da ya wuce, Ya san abin da ake ciki, ya san abin da zai zo, ya san abin da ma ba zai faru ba, ya san abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba, da kuma wanda yake iya yiwuwa. Sannan ilimin Allah ya san duk abin da ke fili da duk abin da yake da ɓoye. Ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, sannan mantuwa ba ta riskarsa. Ilimin Allah ba shi da iyaka, a hatsa bi kulli shay'in ilma. Haka muna fata Allah ta'ala ya sa mu cikin masu gode masa, kuma Allah ta'ala ya sa mu cikin wanda zai godewa. Sannan Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu rayuwa mai amfani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Malam mai wannan tambaya yana cewa a baya yana saɓon Allah kuma ya cuci mutane da yawa, wasu ya san su kuma ya san abin da ke tsakaninsu, wasu kuma bai san su ba ko bai tuna me a tsakaninsu ba. To malam, yaya ake tuba akan wannan? Na farko muna taya ka murna da Allah ya sa ka gane kuskuren ka kai nadama haka tuba, don ba kowa ba ne yake laifi ya tuba. Idan mutum ya tuba daga haƙƙin mutane, to su mutanen kashi uku ne. Akwai waɗanda suna nan da ransu da lafiyarsu, ka san inda suke, sai ka je ka nemi afuwarsu in mutuncinsu ka taɓa, ko dukiyarsu ka taɓa, ko jininsu ka taɓa. In dukiyarsu ka taɓa, ka kai musu dukiyarsu ko su yafe ma. In mutuncinsu ka taɓa, ka je ka ba su haƙuri ka gyara. Idan wani haƙƙi ne kuma na kisasi ko maka, ka je ka ba da kanka a ɗaukar musu fansa ko su yafe maka. Sannan idan kuma ba sa nan akwai magadansu, to sai ka je wajen magadansu, ka je ku tattauna da magadan, to mahaifinku ko ɗan uwanku yana bi na bashi, da na cuce shi, yanzu Allah ya sa na gyara, ina so ku yafe min ko kuma ku ɗauki fansa. Shine hanya ta biyu. Ko kuma baka san shi ba, baka san inda yake ba, baka san inda ƴan uwansa da danginsa suke ba, to ya za a yi? To anan ne Abdullahi dan Mas'ud ya ce idan abin ya shafi dukiya, to sai ka tattaro iya dukiyar da kake jin ka cuce shi, kai sadaka da ita da niyyar Allah ya bashi lada shi. An gane ko? Idan kuma abu ne da ya shafi mutuncinsa, sai ka je ka gyaggyara abin da zaka iya gyarawa, kuma kai ta nema masa gafara. Kullum kai addu'a ka sa shi cikin waɗanda Allah kake roƙo ya musu gafara. Wannan addu'a da kake masa za ta tsaya a matsayin alhakinsa da ka ɗauka wanda baka gan shi ba balle ya ce ya yafe maka. To wannan haka ake yi ga wanda ka cuta baka san yadda za ka yi ba. Ko da ma a ce yana nan da ransa, ka cuce shi ko ba ka son ka fito ƙarara ka ce ni ne na cuce ka kaza, to malamai suka ce sai ka duba me yake so. Ya ga mutum ne mai son agogo ko mai son takalmi ko mai son turare, sai ka dinga siyan na kuɗinsa kana kai masa a matsayin kyauta. Shi yana murna ya karɓi kyauta, kai ku aniyarka haƙƙinsa kake dawo masa da shi. Ya ta godiya yana ka, amma na ji daɗi, Allah saka da alheri, a zuciyarka kana yauwa haƙƙinka ne na kawo maka. Saboda maslaha watakila da za ka ce na cuce ka, ba zai yadda kuma abin da ka faɗa gaskiya ba ne, don duk cutar da aka yi masa sai ɗauko ce kai kai. Da haka ka gode ma Allah da ya sa za ka tuba, ko ka tuba ko kai nadama daga haƙƙin jama'a. Malam, babanmu ya rasu bara, azumi yana 28 amma bai yi ko ɗaya ba, to malam yaya za mu yi? Man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi bashi a kansa, to waliyansa su sauke masa. Wannan shine hadisin na Aisha. Duk da wasu ce a'a azumin bakance ake nufi ko na kafara ko na Ramadana, shi wannan hadisi bai zo da wannan tafsili ba. Abinda kawai za a yi a ɗauki umumin wannan hadisi cewa in dai ana bin mutum azumi ko na kafara ne, ya kashe mutum ya fara sai ya rasu bai karasa 60 ɗin nan ba, ko kafaran karya azumi, ko kafaran kisan kai, ko kafaran zihari, ko kafaran rantsuwa, ko kafaran tamattu'i, duk azumi ne a kansa, ya fara sai ya mutu, to waliyansa su karasa masa. Ko bakance yayi, ya ɗau zai azumin wata ɗaya, ya fara ɗaya biyu, ko bai fara ba sai ya mutu, waliyansa sauke masa. Ko Ramadana ne a kansa, ya fara ɗaya biyu, har Ramadanan ya wuce, idan ya sha Ramadanan gaba ɗaya, saɓanin wanda ya mutu bai ba, shi ba za a yi masa ba. An yi Ramadana biyu sai ya rasu, kaga ai rayuwarsa bata ma je gurin da za a rama masa ba. Wannan kwa ya sha Ramadana guda 20 ko guda 30 ko kaza, kafin ya rama sai Allah ya masa cikawa. Wasu na cewa sai in ya warke, Ya samu lafiyar da zai rama bai rama ba, shine za a rama masa. Amma idan wannan ciwon yana nan har ya rasu, wannan ya nuna bai samu damar da zai yi ba. Tunda ko bai samu damar da zai ba, za a yi masa ba. To wannan wasu malamai suka faɗi wannan ra'ayin, amma gaskiya abin da ya fi kwanciyar hankali, ya fi nutsuwa, azumin nan guda uku ka a bawa mutum su, da azumin bakance, da azumin kafara, da azumin Ramadana, mutuƙa an san mutum ya sha, abin da ya fi kwanciyar hankali da nutsuwa a sauke masa su. Malam, wai mai wannan tambaya yana cewa shi ya taɓa yin zina amma ba wanda ya gan shi, amma yanzu ya tuba, ko Allah zai yafe masa? Ai alamar yafewa kenan da Allah bai sa an kama ka ba. Da Allah yana so ya tozarta ka, kama ka za yi. Amma duk mutumin da ya aikata sabo ba a gan shi ba, ba a kama shi ba, kuma ya yi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya daina, ya ɗau matakin da ba zai sake ba, to ana fata Allah zai yafe masa. Kamar yadda wannan da ya aikata zinan nan, ai da ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce masa, tunda ba a ganka ba, ka ja bakinka kai shiru kai ta istighfari. Umar ma haka ya ce masa, ka ja bakinka kai shiru kai istighfari. Amma sai ya samu wani ɗan ƙuna bakin wake, sai ya ce masa, kai sai ka je gaban Annabi ka faɗa, in baka faɗa a gaban Annabi ba, duk wani yafe maka ba za a yi ba. Shine ya je fa ya faɗa, ya ce na yi zina, Annabi ya haka, na yi zina, sai da ya faɗa so huɗu, ƙarshe aka yi masa haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ya turo shi? Aka ce wani abokinsa ne. Ya ce, kai me yasa ka yi haka? Mutumin da ya zo ya nemi shawarar ka yayi laifi ba wanda ya gan shi, ai sai ka suturta shi, ka ba shi shawara ya je ya tuba ya istighfari, amma ba ka kawo shi gaban shari'a ba. Ita shari'a in ka zo ka yadda ka yi laifi har sau huɗu a gaban shari'a, ka yi itirafi, ka yi ikirari, ai ba abin da ya rage sai hukunci kuma. Amma da ya baka labari ga abin da yake yi, sai ka ce to ka tuba ka istighfari, kar ka sake, kuma ka canza rayuwarka, ka nisanci aikata wannan laifin. Saboda haka Allah ya yafe mana baki ɗaya. To gobe Juma'a dai akwai firi kutuba na buɗe masallaci da za a yi a kumbiya kumbiya, layin Shehu, Shehu ma Burema, layin Shehu Burema. Da ikon Allah gobe Juma'a insha Allah ta'ala za mu je a yi wannan buɗe masallacin, Allah ya sa a fara cikin nasara. Akwai 500 a sa asusun marayu, Allah ya biya mun bukatuna, in ji wani bawan Allah. 1,000, na shiga wani hali, ina neman addu'a Allah ya buɗe min. Alhaji Usman Bayero na faɗa ya ba wa marayu masara buhu 5, shinkafa buhu 5 da kuma 100,000. Yace Allah ya biya masa bukatunsa. To Alhaji Bayero na faɗa ana godiya, Allah ya sa a cikin mizanin hasana, Allah ya kara abin da ake tsoro, Allah ya biya buƙatar da ake nema. Malam, a taimaka min da addu'a, na buɗe shago. To Allah ya buɗe, Allah ya sa shagon naka ya zama akwai alheri a ciki, kuma ka kula da amana da gaskiya. Duk wanda ya buɗe shago in yana son albarka ya riƙe amana, ya riƙe gaskiya. Malam, yan bindiga sun yi garkuwa da ɗan uwana a Taraba, ai min addu'a. To Allah ya kubuto da shi, su kuma yan bindigan Allah ya shirye su. 1,500 daga Hajiya Inna daga gidan hakimin Doma, ta ce a saka asusun marayu. To Hajiya Inna, Allah biya miki bukatunki na alheri, Allah tsare ki daga da abin da kike gudu. 200 a sa asusun marayu, Allah ya shirya min da yarana. 500 a sa asusun marayu, Allah ya biya min bukatuna. To Allah ya biya muku dukkan bukatunku na alheri. Ga wani 200 a sa asusun marayu, Allah ya shirya min da iyalaina, ya ji kan mahaifana. Akwai masu bukatu iri-iri, Allah ya biya musu gaba ɗaya. 500 a sa asusun marayu, na cika business plan, Allah ya ban sa'a. To Allah ya baka sa'a. Duk wanda yake da buƙata ta alheri Allah ya biya masa, wanda yake da damuwa Allah ya yaye masa. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ka kare mana fitintunu. Shugabanninmu Allah ka cika zukatansu da imani da tausayi da rahama. Allah ka kewaye su da mutane na ƙwarai. Allah ka kyautata rayuwarmu, ka inganta ta. Allah ka tsare mu daga annoba da fitina da tashin hankali da kashe-kashe da masifu da bala'o'i. Allah ka tsare. Allah ka inganta mana tattalin arzikin ƙasarmu, ka inganta mana tsaron ƙasarmu, ka ba wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka ba mu iko mu bi ka. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka sa mu cikin wanda an ce a yi, Allah ya ba mu ikon yi. Allah ka sa mu cikin wanda an ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Allah ka sa mu cikin wanda in an ba su suke yin godiya. Ka sa mu cikin wanda in ba su samu ba suke haƙuri. Ka sa mu cikin wanda in sun yi laifi suke tuba. Ka sa mu cikin masu ambatonka ba sa mantawa da kai, masu yi maka godiya ba sa maka butulci, masu bin umarninka da haninka.
Allah muna roƙonka ji kan iyayenmu da suka rasu, masu rai ko mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa la hawla wa la quwwata illa billah.